وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
قال المصنف رحمه الله: عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى نخامة في القبلة فشق ذلك عليه حتى رؤي في وجهه، فقام فحكه بيده فقال: إن أحدكم إذا قام في صلاته فإنه يناجي ربه، وإن ربه بينه وبين القبلة، فلا يبصقن أحدكم قبل قبلته، ولكن عن يساره أو تحت قدميه. ثم أخذ طرف ردائه فبصق فيه، ثم رد بعضه على بعض فقال: أو يفعل هكذا. عن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله عنهما حديث النخامة وفيه زيادة: ولا عن يمينه.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau 6 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 4 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako cikin karatun littafin nan mai suna التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح نا الحافظ زين الدين أحمد ابن أحمد ابن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Wannan kuma shine darasinmu na 163 a wannan littafi, kuma za mu tashi kan hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Yana cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ra'a nukhamatan fil qiblati فشق ذلك عليه حتى رؤي في وجهه فحكه بيده. An karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga kaki fil qiblati, a alqibla, fashaqqa zalika alaihi, wannan ya tsananta gare shi, hatta ru'ya fi wajhihi, har aka ga bacin rai a fuskarsa. Faqama, sai ya tashi tsaye, fa hakkahu bi yadihi, ya kankare wannan kakin da hannunsa. Faƙala, ya ce, inna ahadakum idza qama fi salatihi fa innahu yunaji rabba, lalle ɗayanku yayin da ya tsaya a cikin sallarsa, to lalle haƙiƙa yana ganawa ne da ubangijinsa. Aw inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati, ko kuma ya ce ubangijinsa yana tsakaninsa da tsakanin alƙibla. Fala yabzuqanna ahadukum qibala qiblatihi, kada ɗayanku ya tofar da yawu, kada ɗayanku ya tofar da yawu a ɓangaren ko a jihar alƙiblarsa, walakin an yasarihi, sai dai ya tofar a ainihin hagunsa, au tahta qadamaihi, ko ƙarƙashin digadigansa. Thumma akhadha tarafa ridaihi, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama gefen gwadansa, fa basaqa fihi, ya tofa yawu cikinsa. Thumma radda ba'dahu ala ba'd, sannan ya mayar da sashensa akan sashi. Faƙala, sai ya ce, au ya fa'alu hakaza, ko kuma ya yi kamar haka.
An Abi Huraira wa Abi Sa'id radiyallahu anhuma hadithun nukhamati. An karbo daga Abu Huraira da Abu Sa'id, Allah ya kara musu yarda su biyu, hadisin kaki. Wa fihi ziyada, a cikinsa akwai ƙari, wala an yaminihi, kada ya tofar a ɓangarensa na dama. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi a nan a Kitabus Sala, ƙarƙashin babu hakkil buzaqi bil yadi fil min al masjidi, babin da yake magana akan kankare kaki ko yawu ko majina da za a tofa a masallaci. Ya fitar da shi a Kitabul Wudu, amma a taƙaice, bai fitar da shi da tsawo kamar haka ba, inda ya yi masa babi, ya ƙulla masa babi da yake cewa albusaqu wal mukhatu wa nahwuhu fi thawbi, wato yawu ko majina ko makamancinsa, fi thawbi, a cikin tufa, a jikin tufa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wannan hadisi na gabanmu ya fitar da shi ta hanyar Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil, shi kuma daga Anas. Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil an Anas. Akwai inda ya kawo shi a Kitabul Wudu, ya kawo shi mu'allaqan, wato ba tare da kawo cikakken isnadinsa ba, ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam yake cewa akhbarana Yahya ibn Ayyub qala haddathani Humayd. Yahya ibn Ayyub ya ruwaito shi daga Humayd, ya ce Humayd ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce sami'tu Anasan, na ji Anas, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam al-Bukhari ya kawo shi a wani babin, babu idza badarahu al-buzaqu falyakhudh bi tarafi thawbihi, babin da yake magana akan yayin da wato majina ko kaki ya zo masa bagatatan ba tare da shiri ba, to ya kama gefen tufarsa ya tofa a ciki. Shi ma dai ya fitar da shi ta hanyar Humaid ibn Abi Humaid daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Banda Imam al-Bukhari, Abdurrazzaq as-San'ani a cikin littafinsa al-Musannaf, da Ahmad ibn Hanbal a cikin littafinsa al-Musnad, da Ibn Abi Shayba a cikin shi ma littafinsa al-Musannaf, ad-Darimi Abu Abdullah a cikin littafinsa as-Sunan, al-Humaidi Abu Bakar a cikin littafinsa al-Musnad, Imam al-Baihaqi a cikin littafinsa as-Sunan al-Kubra, al-Baghawi a cikin Sharh as-Sunnah, da malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi ta hanyoyi daban-daban daga Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil daga Anas. Imam al-Bukhari ya fitar da shi ta wata hanyar daban, ta hanyar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi an Anas. Qatada an Anas. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabus Salah, ƙarƙashin babin da yake da ya masa matashiya da cewa la yabsuq an yaminihi fi salati, kada mutum ya tofar da yau ko majina a ɓangarensa na dama a cikin sallah. Hakanan ya kawo shi ƙarƙashin wani babi shi ma da ya ƙulla, liyabsuq an yasarihi wa tahta qadamihi al-yusra, babin da yake magana akan mai sallah ya tofar da abin tofarwarsa a hagunsa kuma a ƙarƙashin diddigensa na hagu ko ƙafarsa ta hagu. Haka nan Imam Bukhari ya fitar da shi a Mawaqitus Salah, ƙarƙashin babin almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Almusalli yunaji rabbahu azza wa jalla, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa, shi ma ta hanyar Qatada an Anas ya fitar da shi a cikin Kitabul Amali fi Salah, Kitabul Amali fi Salah, a ƙarƙashin babin ma ya juzu min al-busaqi wan nafkhi fi salati, abin da ya halatta mai sallah yayi na tofar da majina ko kaki Ko yawu ko abin daga bakinsa yana sallah. Shi ma dai ya fitar da shi ta hanyar Qatada an Anas. Imamu Muslim bai fitar da hadisin ta hanyar Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ba. Wannan hadisin da muka karanta da wannan isnadin Humayd ibn Abi Humayd an Anas babu shi a cikin Sahihu Muslim. Me ya hana Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, wato da wannan isnadin? Ba wai bai fitar da hadisin bane kwata-kwata, bai fitar da shi da wannan isnadin Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas ba, saboda maganar da malamai suka yi ko aka samu na malamai dangane da ruwayar Humayd ibn Abi Humayd daga Anas. Akwai magana na cewa yawancin hadisansa bai ji su daga Anas kai tsaye ba, ya ji su ne daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, shi kuma daga Anas. Wato akwai wasiɗa tsakaninsa da Anas, don haka ba hadisansa ne da ya ji daga Anas ba, yana cire wata wasiɗa. Wannan magana ita ce ta hana Muslim ya fitar da shi daga ta hanyar Humayd, ya fitar da shi ta hanyar Qatada, ya fitar da shi ta hanyar Qatada an Anas. Musamman ma game da wannan hadisin shi kan karan kansa, akwai maganar cewa shi kansa wannan hadisin Humayd bai je shi daga Anas ba. Ali ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, yana cewa sami'tu Yahya ibn Sa'id, naji Yahya ibn Sa'id, Yahya dan Sa'id shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan malamin sa, yace naji shi yana cewa Hammad ibn Salama, wani malami ne daga cikin malaman Basra, yace naji Hammad ibn Salama yana cewa hadithu Humayd an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bazaqa fi thawbihi thumma dalaka ba'dahu bi ba'd. Hadisin da yayi magana, hadisin da Humayd ya ruwaito daga Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tofa yawo a jikin taguwarsa, sannan ya haɗa bakinsa da bakinsa, wato ya haɗa sashen taguwar da sashen. Sai Hammad yake cewa inna ma rawahu Humayd an Thabit an Abi Nadra. Humayd ya ji hadisin nan ne daga Thabit daga Abi Nadra, wato ba hadisin Anas bane. Wannan maganar ta Hammad ibn Salama ita ce wasu malamai suke ganin hujjar da tana Muslim ya fitar da hadisin ta wannan hanya. Amma da aka gaya wa Yahya ibn Sa'id wannan magana, sai ya ce lam yaqul shay'an, ai bai kawo wata hujja ba. Wannan magana da ya faɗa da ita da babu duk ɗaya. Hadha qad rawahu Qatada an Anas, wannan hadisin ai Qatada ya rawaito shi daga Anas. Saboda haka kamar yana cewa Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil yana da goyon bayan Qatada a ruwayar nan, saboda haka bai kadaita da ruwayar daga Anas ba, Qatada shi ma ya ruwaito ta daga Anas. Za mu ga Imam al-Bukhari ya sake ambatansa a cikin Kitabul Wudu mu'allakan kamar yadda muka faɗa, ya kawo shi ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam daga Yahya ibn Ayyub, shi kuma daga Humayd qala sami'tu Anasan, yace naji Anas. Abin da yasa Imam al-Bukhari ya kawo shi domin ya kaɗe waccan shubha ta cewa Humayd bai ji wannan hadisi daga Anas ba. Humayd bai ji wannan hadisi daga Anas ba, tun daga shi a waccan ruwaya mu'allaka ya ce sami'tu Anasan, naji Anas. Kaga ba batun wannan hadisin bai ji shi bane, duk da cewa wasu malamai sun yi ta'aliki akan wannan isnadi na Yahya ibn Ayyub, cewa Yahya ibn Ayyub akwai magana ta malamai a kansa, wato ba wai wani ƙarfi gare shi a harkar hadisi ba. Kuma al'adar mutanen Sham da mutanen Masar, kamar yadda al-Ismaili yake faɗa, wani lokaci za su ji hadisi akwai wasuɗa amma su yi amfani da khabar, su ce sami'tu ko akhbarani. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri. Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid, babu nahyi anil busaq fil masjid. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabus Salah, babu haqqil mukhatib al-hasa min al-masjid, haqqul mukhatib al-hasa min al-masjid, ayi amfani da wani tsingaro haka a kankare kaki daga jikin masallaci. Haka nan ya kawo shi ƙarƙashin babu la yabsuq an yaminihi fi salati, Babin da yake magana kan cewa mai sallah kada ya tofar da yawu da a hagunsa a sallah. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi na Abu Huraira da Abu Sa'id, haka nan Nasa'i ya fitar da shi, haka nan Ibn Majah ya fitar da shi, Darimi ya fitar da shi, malamai da yawa sun fitar da hadisin Abu Sa'id da hadisin Abu Huraira. Za mu faɗi lafazin hadisin Abu Sa'id da Abu Huraira nan gaba a cikin bayanin sharhi. Imam al-Bukhari bayan ya gama magana akan babubbukan da suke da alaƙa da fuskantar alƙibla, mun san dukkan hadisan da suka gabata suna magana ne akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da fuskantar alƙibla. To sai ya kawo kuma nan take kuma sai ya bibiye su da hadisan da suke magana akan abin da ya kamata a kiyaye na dubban alƙiblar ita kanta. Ya kamata a tsare alƙibla, mai sallah ya tsare alƙibla, kada ya riƙa tofar da yawu abin nan gare ta. Wannan hadisi da muka karanta yana nuna cewa bai dace ba mai sallah yana sallah ya tofar da kaki ko majina ko wani abu da ke bakinsa, ya tofar da shi jihar alƙiblarsa, nahiyar alƙiblarsa, sawa'un a masallaci yake ko ba a masallaci yake ba. In dai yana sallah to bai kamata yana cikin sallah ba kaki ya zo masa ko majina ko wani abu ya tofar da shi a ɓangaren sa ba. In a masallaci yake to hanin sai ya ƙara tsananta. Daman can yana sallah an hana shi, ko da ba a masallaci yake ba. In ko a masallaci yake to hanin ya ƙara ƙarfafa, domin kamar yadda zai zo a hadisi na gaba wanda za mu yi bayanin sa, annal buzaqa fil masjid khati'a, cewa mutum ya yi kaki ya tofar a cikin masallaci zunubi ne. Shine hadisin da za mu karanta bayan waɗannan. Idan kuma tofar da yawon da zai yi har ila yau a masallaci ne kuma a alƙibla, to kuma a nan hanin ya ƙara kuma ƙarfafa. Wato in yana sallah an hana shi ko da ba a wajen masallaci ba ne. In ya kasance a masallaci ne hanin ya ƙara ƙarfafa. In kuma a masallaci kuma a jihar alƙibla, to kuma hanin ya ƙara ƙarfafa sama da inda ba a jihar alƙibla ba ce. Irin wani hadisin ya zo a ruwayar Abdullahi ɗan Umar a cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ra'a busaqan fi jidari alqiblati fa hakkahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama jina an tofa ta a jikin bangon masallaci sai ya kankare. Thumma aqbala ala nas, sannan ya fuskanto mutane ya ce idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayan ku yana sallah, fala yabsuq qibala wajhihi, kada ya tofar da yawu ko majina a gaban, wato abin a ɓangaren fuskarsa. Fa inna Allaha qibala wajhihi idza salla, Allah ta'ala yana gaban fuskarsa inda yake fuskanta yayin da yake sallah. Allah ta'ala ya yi umarni da a gina masallaci, sannan a tsaftace masallaci, a tsarkake shi. A ce a gina masallatai sannan a kula da masallatai. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala na ce fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Wato fi buyutin, a cikin wasu gidaje, wasu ɗakuna wanda Allah ta'ala ya yi umarni a ɗaga gininsu, wato a gina su, sannan a ambaci sunansa a ciki. Abdu ibn Humaid, wani daga cikin malamai, ya fitar da riwaya daga Qatada. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi tabi'i ne daga cikin almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ɗaya daga cikin masana tafsirin Alqur'ani. Wajen fassarar wannan aya fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, ya ce azina Allahu fi bunyaniha wa raf'iha, Allah yayi izinin a gina, a daga ginin sa, wa amara bi imaratiha wa bi tahuriha, sannan ya umarni a raya ta, a raya masallatai, sannan kuma a tsarkake su, wato a tsaftace su, a kula da tsaftar su. Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi Sun fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi bina'il masajid fi dur wa an tunazzafa wa tutayyib. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni a gina masallatayya a cikin unguwanni, sannan yayi umarni a tsabtace su, a tsarkake su, sannan a riƙa sa musu turare. Imam Ahmad ya rawaito irin wannan hadisi daga Samura ibn Jundub, amma isnadinsa yana da rauni. Saboda haka wannan hadisi yana mana magana akan abin da ya shafi tsaftar masallaci. Baya daga cikin tsaftar masallaci a riƙa tofa ainihin yawo ko kaki a jikin bangon masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce mai sallah kada in yana sallah ya tofa abin nan kaki a jikin bango ko a inda za a gani. Annabi ya hana. Sannan kuma hadisin ya ƙunshi mutum ya tofar da abin tofarwa a gabansa, yana sallah a jihar alƙiblarsa ya tofar da wani abu. A cikin hadisin wannan da muka fara karantawa na Anas, ba a kawo batun dama ba, an ce kada ya tofar a gabansa jihar alƙiblarsa, sai dai ya tofar a hagunsa ƙarƙashin ƙafafuwansa, wato a hagunsa a ƙarƙashin abin da ƙafarsa, amma ba a yi maganar ya tofar a ɓangarensa na dama ba ko kai ya tofar. To wasu hadisan sun zo da hani akan haka, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ne mai littafin ya goya mana da shi, illa iyaka kadai ya takaita shi, ya ɗan gutsiri mahallu shahidi, wato iya abin da yake buƙata, wanda shi ne mahallin abin da zai yi hujja da shi. To wani hadisi na Abu Huraira da Abu Sa'id suna cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ra'a nukhamatan fi ha'it al-masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kaki, nukhama, kaki. Wasu sun ce nukhama, akwai nukha'a, akwai nukhama. Ce nukhama ta ce wacce take fitowa daga makoshi, nukha'a kuma wadda take fitowa daga ka. Majina take fitowa daga makoshi da wacce take daga ka. Akwai majina mana. Ce to wannan shine bambancin su. Wasu kuma sun ce duk abu ɗaya ne da nukhama da nukha'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaki fi ha'itul masjidi, an tofa shi a jikin bangon masallaci. Fatanawala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasatan, sai annabi ya yabi yar ƙasa tsakuwa haka ya zuba a gurin ya kankare shi. To ya yabi ƙasa ya zuba a gurin, sannan ya goge kakin. Fa hattaha, ya kankare wannan kakin. Thumma qala idza tanakhama ahadukum, annabi ya ce idan ɗayan ku zai fitar da kaki, fala ya tanakhama qibala wajhihi, kada yayi kaki gaban fuskarsa, wato alqiblarsa, wala an yaminihi, kada yayi a damansa, wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra, ya tofar a dama a hagunsa ko kuma a ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Wani hadisi na kamar yadda muka ce Muslim ma ya fitar da hadisi Abu Huraira, ya zo a cikin Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, duk sun fitar da shi. Haka nan Imam Muslim ya Imam Bukhari ya kuma fitar da shi wani hadisin Anas, amma ta hanyar Qatada, wanda yake cewa sami'tu Anas ibn Malik qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama la yatfilanna ahadukum bayna yadayhi, kada ɗayan ku yayi kaki ya tofar a gabansa, wala an yaminihi, ko a damansa, walakin an yasarihi, sai dai tofar a hagunsa, aw tahta rijlihi, ko ƙarƙashin kafarsa. Don haka a nan za mu ga umarni ne na kada ya tofar a damansa, ya fito a cikin wannan ruwaya ta Anas, amma ta hanyar Qatada, ba ta hanyar Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ba. Akwai Wani dalilin da ya hana abin nan, akwai hadisin da yake nuna wata illar da ta hana mutum ba zai yi a damansa ba, cewa akwai mala'ika na dama. Idza qama ahadukum ila salati fala yabsuq amamahu fa inna ma yunaji Allah ta'ala ma dama fi musallahu, wala an yaminihi fa inna an yaminihi malakan. Ce idan ɗayanku yana sallah to kada ya tofar da yawo a gabansa, fa inna ma yunaji Allah ta'ala, domin ganawa yake da Allah ta'ala. Ce ma dama fi musallahu, matuƙar yana cikin, yana gurin sallarsa. Wala an yaminihi, kada ya tofar da yawo ko kaki a damansa, fa inna an yaminihi malakan, domin akwai mala'ika da yake damansa. Wal yabsuq an yasarihi, ya tofar a hagunsa, aw tahta qadamihi, ko a ƙarƙashin ƙafarsa, fayadfanuha, sannan ya binne, fayadfanuha, sannan ya binne. Malamai sun hana a tofar da yawo akan masallacin da yake da tabarma, suka ce sai dai ya ɗaga tabarmar ya tofa a ƙarƙashin tabarmar. A wancan lokutan masallatansu ba irin namu ba ne fa yanzu. Saboda haka ina gaya muku abin da yake akwai ne tukunna kafin a zo kan masallatanmu. Kan ka ɗaga kafet ka cika bakinka da kaki, ka ji malam ya ce a ɗaga tabarma, ka ce bara ka fara ɗabbaƙawa. A'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masu wannan maganganu ko tabarma babu, kuna tunawa duk mai wannan karatun. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam babu tabarma, zallar ƙasa ce, turbaya ce kawai, a ciki ake sujjada, ciki ake zama. In an yi ruwa, ba karanta ba, in an yi ruwa za su yi sujjada a cikin taɓo. In ana zafi wani lokaci sai sun jawo wani ɓangare na tufarsu suna sawa a ƙarƙashin abin nan daidai inda suke ɗora goshinsu saboda zafi. Saboda haka a wancan lokacin babu wannan. Mun yi magana akan sal abin nan shimfiɗa tabarma a masallaci ko sallah akan tabarma, dan kada kuma wani ya zo ce to dan me mu muke shimfiɗawa bayan an ce ahlus sunna. To duk wanda mun yi magana ga waɗanda suke bin karatuttuka duk sun sani akwai as-salatu fil hasir, alal hasir. A wancan lokacin ƙarancin abin ne yasa, ƙarancin abin ne za ga a gida ma an zo tabarma duk ta gargaje ta daddage wanda ake kwanciya akan ta. Mun karanta hadisin Ummu Sulaim lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidanta. Saboda haka wannan rashi ne ya sa haka, rashi ne ya sa haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah akan shimfiɗa kamar yadda mun karanta a baya. To idan suka ce idan da tabarma ƙasa duk turɓaya ce, zai iya ɗagawa ya sa ya tofa kuma ya binne. To in kuma ta abin nan a masallacin fa ba turɓaya, masallacin babu ƙasa, ta iya zama ya zama tsandauri ne gurin, ya yi ja kamar irin yadda ake samu yanzu a simince guri ko ba a sa masa tiles, to zai iya tofawa a haka. To Ibnul Qasim yake cewa idan masallaci ba ya da ƙasa, ya ce la yaqdiru ala dafnihi, in ya binne ba zai ba inda zai binne in ya tofa saboda ba ƙasa. Ya ce to manzilatul hasiri, kamar a ce tabarma ce, saboda haka ƙasan shi ma ya zama kamar tabarma ce, kaga ba zai tofa akan tabarma ba ko to ba zai tofa akan abin nan ba, kaga an rufe ƙofar. Saboda haka ko su a can sun yi magana akan wani abin da ya kama da namu, wato lokacin da za a sa tabarma kuma ƙasan tabarma ya zama tsandauri ne ba ƙasa ba ce. To an tambayi Ibn al-Qasim ya ce a'a, ya ce shi ma bi manzilatil hasiri, yayi kiyasin sa da tabarma, saboda Malik an tambaye shi game da tofar da yawo akan tabarma, ya ce ko kusa kada a yi, ko kusa kada kai. Saboda haka idan da yawo a bakinka a yadda hadisin yake nunawa, to idan ya kasance kada ka tofar a gabanka domin kana ganawa da ubangijinka, fa inna Allaha qibala wajhihi, kada ka tofar gabanka, kada ka tofar a hagunka, a damanka.
A hagunka idan da mutum, kaga shi ma ba ka tofa masa ba. Dawa zai yadda ka tofa masa daina hagu? Saboda ka in akwai mutum a nan ma ba za ka tofa ba. Saboda ka sai ka ɗaga ƙafarka ka tofa a ƙarƙashin ƙafarka, sai ka sa abin nan ka take shi ko ka binne shi. Wannan shine in wannan ɗin ma ba zai samu ba, saboda shimfiɗa ce a gurin ko tsandauri ne a gurin. To shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama rigarsa, bagwadansa, mayafinsa, sai ya kama ɓangarensa, sai ya tofa a ciki, sai ya haɗe, ya rufe shi, shikenan. Saboda haka idan kana cikin jama'a ko kana masallacin da babu inda zaka tofar, to fa kakka dage ka ce ko ta yaya ta halin kaka sai ka tofar. A'a, sai ka dawo kuma ka yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙarshe, shine yayin da duk babu wannan damar. Yanzu ko a haka ake, wannan damar babu ita. Saboda haka babu wannan damar. Saboda haka in kana da hankici sai ka ja hankicin ka tofa a ciki. In kana da abin nan a tushu, ka ja cikin tofa a jiki. In babu, ka ja babban rigarka ka tofa a jiki, ka buɗe babban aljihunka ka tofa a ciki. Saboda haka babu ƙofar ka tofar da yawo a cikin abin nan. Wanda zai ce to ba ji an faɗi kuntu ba. To a wancan lokacin ba maganar wani kuttu, ba wani wanda yake za a aje kuttu a masallaci. Ga abubuwan da aka faɗa, kuma manzar ne, ba wani abu ne da ba da kyan gani haka. Don a fito, don a shigo masallaci, can kuttu na majina, can kuttu, kaji ana ta kaki, ana ta zuba, wanda ba kyan gani gaskiya. Kuma yadda muka yi maganar masallaci, a kyautata shi, a tsabtace shi, a ƙayata shi, a ya riƙa ƙanshi. To ka shigo masallaci kan ta jin ana kaki, ana ta tofawa, ana kaki, kayi sujjada gaban ka wani kuttu ne kafin. To gaskiya wannan wata al'ada mu ce dai can wai daidan abin nan, wataƙila kuma akwai talauci na ba kowa ne ma zai iya yawo da wani tushu ko hankici ba, kuma da rashin wayewa ma har ila yau. Dan ko ba wayewa yana iya yago wani tsumma, in har ya kasance mai yawan kakin ne, sai ya yago wata tsumma ya sako aljihunsa. Wannan shine abin da ya kamata, amma ba aje kuttuna a ta tofa yawo a cikinsu a masallaci ba, a bar su a nan. Ya kamata masallaci in ka shigo ka ga alamar girmamawa tare da shi, yadda ba ka aje kuntunan wannan ɗakin ka ba, to kakka so wani su a masallaci ka ce ga wani taimako ka kawo, ka za mu. Wani sai sau kuntunan ya ce ga taimako ya kawo masallaci, wani ma ba a kara ba, sai dai a zo a samu dai ya karkasa su, ya aje wurare daban-daban, sai ke an fi ajiye a sahun gaba. Ina ce maka su suna nufin tsaftar masallacin, amma ba wayewa ne. Inda wayewa ai ba za a iya tsaftacewa ba taka ba. Ba sai lalle an samu hakan ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi ya ambaci da a hagu da ƙarƙashin ƙafa da lafazi, amma albusaqu fi tarafi ridaihi, wajen tofawa a jikin wani ɓangare na mayafinsa, sai ya bayyana shi da fi'ilinsa, sai ya bayyana shi a aikace, ya kamo wani ɓangare na mayafinsa a aikace don su gani. Ba wai a lokacin kakin ne ya taso masa ba, ka fahimci wai ko a'a, dan abin a gani practical. To wannan shine yake nuna maka yawo ba najasa ba ne. Wato yana ce maka kai haka, wataƙila ce to ai yawunsa ne shi, a'a, ai kai ma yana cewa kai hakan ne. Aw yaf'alu hakaza, ko yayi haka. Sauraka in shi nashi ba manasa, kai ma ya ce kai haka kuma kana sallah. Kaga wannan ya nuna taharatul busaq. Da haka wanda ya ce najasa ne, maganarsa ba a bar ɗauka ba ce. A cikin littafin Ma'alimus Sunan na Khattabi da ya kawo wannan hadisi, yake cewa fiqhun da ke cikin wannan hadisi, annan nukhamata tahira, kaki mai tsarki ne. Walau lam takun tahira, da ba shi da tsarki, lam yakun ya'muru al-musalliya bi an yadlikaha bi thawbihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai umarci mai sallah ya ainihin goge wannan kakin da hannunsa ba, da rigarsa ba.
Al-Khattabi ya ce wala a'lamu khilafan fi anna al-buzaqa tahir, ban san akwai wani saɓani ba tsakanin malamai ma na cewa kaki ko yawon baki mai tsarki ne. Yace sai dai an samu Abu Muhammad al-Kudani ya ce ya ji daga wajen Abu Zakariya Saji, shi kuma ya ce kana Ibrahim an-Nakhai yaqulu al-buzaqu najis. Shi Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, babban malamin nan cikin malaman tabi'ai, malamin Kufa, ya ce yawo najasa ne. To wannan sanadi ne munqati. Abu Zakariya Saji ba ta yadda za a yi iya ruwaya daga Ibrahim an-Nakhai, tsakaninsu akwai tazara mai nisa. Saboda haka wannan ruwaya zuwa ga Nakhai ma bata inganta ba, saboda haka ka ɗauka Nakhai ma bai faɗi haka ba. Saboda haka wannan ijma'i ne na malamai, babu wani abin da ya keta shi. Malam Ibn Rajab yake cewa wani hadisi yana nuna cewa idan buƙata ta sa za ka tofa kakinka a jikin wani ɓangare na taguwarka, kakka ji ƙyanƙyamin yin haka, ba abin a yi ƙyanƙyami ba ne. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a aikace, don kakka ji kawai an faɗa ka riƙa, to ga Annabi ya yi a gabanka, ko ga shi ya yi a gaban sahabbansa sun gaya maka ya yi a aikace. Saboda haka ba abin ka yi ƙyanƙyami ba ne. Wani hadisi idan muka duba za mu ga har ila yau yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kankare hadisin, ya kankare kakin da hannunsa. Yace faqama fa hakkahu bi yadihi. Annabi ya tashi ya ga kakin a jikin katangar abin da masallaci, ya tashi ya kankare da hannunsa. Zai iya yi wa abin da yake nufi a nan annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam bashara zalika bi nafsihi wa lam ya'mur bihi ghayrahu. Shi da kansa ya tashi ya je yayi, ba wani ya sa yayi ba. Ta yi abin da ake nufi fa hakkahu bi yadihi ay fa hakkahu bi nafsihi, ma'ana ya sa ya tashi ya je yayi, ba wani ya sa yayi ba. Sannan kuma zai yi yana nufin fa hakkahu bi yadihi min ghairi ha'ilin, wato hannunsa ya sa, bai ma sa wani abu a jikin hannun ba, bai yi amfani da wani abu ba, kawai hannun ya sa ya goge abin nan ɗin. Duk ma'anar hadisin za ta yi ɗaukan wannan ma'anoni guda biyu, amma wannan ta biyu ita ce abin da hadisin ya fi nunawa, cewa da hannunsa. Shi yasa Imam Bukhari ya ga buƙatar ya yi wani babin da yake nuna cewa za a iya amfani da wani abu ba lalle da hannu ba, za a iya amfani da wani abu ko wani kara ko wani dutse ko wata tsakuwa wajen a kankare. Saboda haka Imam Bukhari sai ya sake ƙulla babi bayan wannan babin kai tsaye, inda za ka duba Sahih Bukhari bayan wannan sai ya ce babun haqqul mukhatib hasa min al-masjidi. Sai ya ka hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, wanda a ciki za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa ya iba ya zuba a gurin sannan ya goge. Al-Imam an-Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Khuzaima sun fitar da ruwaya daga wani da ake kira A'iz ibn Habib, shi kuma daga Humayd daga Anas, kamar dai wannan hadisin ne, amma ruwayar A'iz ibn Habib an Humayd an Anas yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ra'a nukhamatan fi qiblati almasjid. Annabi ya ga kaki a alƙiblar masallaci, fa ghadiba hatta ihmarra wajhuhu, yayi fusata har fuskarsa ta yi ja saboda fushi, wato har aka ga alamar fuskarsa ta yi ja, jini wato ya abin nan ya taso, fuskarsa ta yi ja saboda bacin rai. Wanda duk yana nuna maka abin ya fi ƙarfin karhanci. Saboda cikin malamai akwai wanda suka ce makaruhi ne, amma akan makaruhi ne haka annabi zai fusata har a ga fuskarsa ta yi ja, haramun ne, ba makaruhi ba ne. Hatta marra wajhuhu faja'at imra'atun min al-ansar, sai wata mata daga al-ansar, daga cikin matan Madina, ta zo ta kankare wannan majina, wa ja'alat makanaha khaluqan, ta sanya turare Turaren za'afaran a daidai gurin da aka sa abin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Ma ahsana hadha, kai, wannan abu da ta yayi kyau." Ta zo ta kankare, ta kuma sa turare a gurin. Wannan ruwayar Imam Ahmad ya illanta ta. Wannan ruwayar Imam Ahmad ya illanta ta cewa shi A'id ibn Habib ya saba wa sauran malaman da suka rawaito hadisin daga Humayd, ba su kawo shi da wannan sigar ba. Annabi ne da kansa ya tashi ya kankare, sannan kuma babu batun turare. An gane wannan shine yasa Al-Athram ya ce na tambayi Abu Abdullah, yana nufin Ahmad ibn Hanbal, ya ce sai ya ambaci shi wannan malamin Aiz ibn Habib. Imam Ahmad ya kyautata yabo gare shi, shi malami ne na kirki. Sai Athram ya ce sai na ce masa ya ruwaito wani hadisi daga Humaid an Anas, shi wannan hadisi da muka karanta na wannan mata. Sai Imam Ahmad ya ce qad rawan nasu hadha ala ghairi hadha alwajh, malamai sun ruwaito wannan hadisi ba kamar yadda ya ruwaito shi ba. Wato wannan ita ce illantawar da Imam Ahmad ya yi wa hadisin, cewa sauran malamai ba haka suka ruwaito hadisin daga Humayd ba, saboda haka ruwayarsa tana da illa. Imam al-Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir, bayan ya kawo wannan ruwayar ta A'ith, sai yake cewa rawa Isma'il ibn Ja'far wa Hafs an Humayd wa lam yaqula al-khaluq wa qala hakkahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi yadihi wa hadha asah. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa At-Tarikhul Kabir, kun sai yana da littattafai banda Sahih al-Bukhari, ba wai Imam al-Bukhari kawai Sahih al-Bukhari yake da shi ba, shi ne wannan littafin shi yafi shahara kasancewarsa asahu kutubil hadisi ala al-itlaq. Babu littafin hadisin da ya kai shi inganci a duniya tun daga lokacin da aka fara rubuta littafin hadisai har zuwa yau. Shi yasa ya fi shahara da shi, har ma idan ka ce ai ya zo cikin littafin Bukhari kawai, ba wani littafi da za ka yi tunani sai Sahih al-Bukhari al-Jami'u Sahih. Amma baya ga haka Imam al-Bukhari yana da littafi, yana da littafai tili, yana da at-Tarikhul Kabir, yana da at-Tarikhul Awsat, yana da at-Tarikhus Saghir. Yana da at-Tarikhul Kabir wanda ya tattara sunaye da maganganu akan malamai maruwaita. Sannan yana da al-Kabir, yana da al-Awsat wanda yake tsaka-tsaki, yana da kuma as-Saghir, at-Tarikhus Saghir. To banda shi kuma yana da juz'ul qira'at khalf al-imam, juz'u raf'il yadayn, ga sunan dai littafai da dama Imam al-Bukhari, al-Adab al-Mufrad, duk suna cikin littafansa. To a cikin littafinsa at-Tarikhul Kabir ya kawo wannan ruwayar ta wannan mata da muka karanta yanzu, amma shi ma sai yake cewa bayan ya kawo ruwayar sai yake cewa Isma'il ibn Ja'far da Hafs, yana nufin Hafs ibn Ghiyath, manya ne daga cikin malamai na Kufa, malaman hadisi, ya ce sun ruwaito wannan hadisi daga Humayd wa lam yaqula al-khaluq, amma ba su faɗi turare ba. Wa qala, sai suka ce hakkahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da hannunsa ya kankare. Kaga wannan ruwayar tasu Imam al-Bukhari yana nuna cewa sun ruwaito abin da ya saba ruwayar shi wannan A'id ibn Habib, sai ya ce wa hadha asahhu, wannan ruwaya ita tafi inganci, shi yasa ita ce ya kawo a littafinsa. Sai dai batun sa turare idan an kankare wani abu na majina ko kaki a masallaci, wanda ya inganta ta wata hanyar daban, ba wai kwata-kwata bai inganta a sa turaren ba ne. Ana magana ne akan wata ruwaya ta Anas, haka take ko ba haka take ba. Amma batun turaren, Imam Muslim a cikin littafinsa As-Sahih da Abu Dawud da Ibn Hibban da Ibn Nasr, Muhammad Ibn Nasr yana da wani littafi Ta'zimu Qadar Salah. A cikin waɗannan littattafai haka na Ibn al-Munzir a cikin Al-Awsat, Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, sun ruwaito wani hadisi dogo na Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah ibn Haram radiyallahu anhuma. A cikin hadisin za mu yanko iya abin da yake da alaƙa da darasinmu. A cikin hadisin Jabir yake cewa wa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi masjidina hadha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana ziyara masallacin mu wannan. Jabir yake faɗan masallacin unguwarsu, shi Annabi ya zo mana masallacin mu, wa fi yadihi urjun ibn Tab, urjun ibn Tab yana riƙe da wato zangarniya Ta dabina, wani dabino dan Madina da ake kira Ibnu Tab, wani nau'i ne na dabino. Kun san dabinai kala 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 ne. Ko yanzu ka shiga kasuwar Madina za ka ga dabino ya kai kala 50, iri iri, wani ya fi wani tsada, wani ya fi wani daɗi, wani ya fi wani magani. To ya zo da zangarniyar wani dabino Ibnu Tab, sunan nau'insa kenan, a hannunsa. Fara'a fi qiblatil masjid nukhamatan, annabi sai yana dubawa sai ga wani yayi kaki ya tofa a jikin katangan masallaci. Wanda ya nuna kenan wato al'adar Larabawa sun saba da hakan kafin zuwan musulunci, sun saba. In ka kula kissar ba waccan bace, waccan kissar Anas daban, wannan kuma kissar daban. Shi ma wani yayi kaki ya tofar. Ya nuna kenan wannan ɗabi'a su ce kafin zuwa musulunci, haka musulunci sai ta gyara su. Kamar mu ne yanzu, ka san mu ma a yi kaki a tofar a bango wani abu ne ba ma ɗauke shi wani abu ba. Mutum a gidansa sai kaki ta tofa a bangon gidansa, in ya je ya kama hotel ya zauna ya kaki ta tofa a ciki. Da ya fita wani ya shiga a ce ɗan Najeriya ya zauna a hotel, kaki kaki, ɗan Najeriya ya zauna. Fa hakkahu bil urjun, wannan zangarniyar sai sa ya kankare da dabino da suka nasa, sai ya kankare wannan kakin. Sai ya ji yake cewa su Jabir ‘yan masallaci, sai yake ce musu ayyukum yuhibbu an yu'rida Allahu an qala fa khasha'na. Yace waye cikin ku yake so Allah ya bijire masa, Allah ya bashi baya? Yace duk sai muka kankantar da kanmu, kowa ya shiru. Thumma qala ayyukum yuhibbu an yu'rida Allahu an, wa yake cikin ku Allah ya watsar da shi? Yace sai muka sake kaskantar da kanmu. Fa khasha'na. Thumma qala ayyukum yuhibbu an yu'rida Allahu anhu. Annabi ya sake maimaita tambayar, babbar tambaya. Jabir yace qulna la ayyuna, ba ɗaya daga cikin wa yake sa Allah ya watsar da shi? La ayyuna ya rasulullah, ba ɗaya cikin mu ya ma'aikin Allah. Sai annabi ce to fa inna ahadakum idza qama yusalli fa inna Allah tabaraka wa ta'ala qibala wajhihi fala yabsuqanna qibala wajhihi wala an yaminihi wal yabsuq an yasarihi tahta rijlihi al-yusra. Yace ɗayan ku idan ya tashi yana sallah, to Allah ta'ala yana gaba ga fuskarsa, yana gabansa. Fala yabsuqanna qibala wajhihi, dan haka kada ya kuskure ya tofar da yawo gabansa, wala an yaminihi, ko ya tofar a damansa, wal yabsuq an yasari, ya tofar a hagunsa, tahta rijlihi al-yusra, ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Fa in ajilat bihi badiratun, idan kakin ya zo masa bagatatan ba da shiri ba, falyaqul bi thawbihi hakaza, to ya kama rigarsa yayi haka. Annabi sai kamo rigarsa, thumma tawa thawbahu ba'dahu ala ba'd, sai annabi ya kamo rigarsa ya tofa ya haɗe bakin rigar da sashinsa. Thumma faqala, sai annabi ya ce aruni abiran, ku kawo min turare, ku kawo min turare. To abir shine turaren za'afaran ko turaren da aka hada shi da za'afaran. Ce ku kawo min, ku kawo min turare. Faqama fatan min alhayy, sai wani cikin samarin unguwa sai ya tashi, ya shtaddu ila ahlihi, ya ruga a guje zuwa gidansu. Faja'a bi khaluqin fi rahatihi, ya kawo wato turare a hannunsa. Fa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Faja'alahu ala ra'sil urjun, sannan ya sa ya zuba shi a jikin wannan zarganiyar wannan dabinan da take hannunsa. Thumma lataqa bihi ala atharin nukhama, sannan ya bi duk inda aka yi tofin nan yana ta goggogawa. Wannan yana nuna ba ma guri ɗaya bane, ya gaggado an yi ta tofawa, tofa na tofa na. Ka duba bayan ya goge ya ce a katurare, kuma ya yi ta bin gurin yana to ina kuttu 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 da za a yi ta zuwa ina ta tofa a ciki. Kun kula da wannan hikimar? Bayan ya kankare kuma ya yi ta bi yana goga turare a gurin, saboda kada a yi wani kaki ma mai hamami. To saboda yanzu wannan kuttun kaki aka yi ta kaki, ai wari zai kama yi. Eh, a'a, ni ban ce cututtuka ba, amma dai zai ta wari.
Ka ƙara abin nan. Thumma lataqa bihi ala athari nukhama. Fa qala Jabir, Jabir ibn Abdullah ya ce fa min hunaka ja'altumul khaluqa fi masajidikum. Tun daga ran nan shi yasa kuke ta sa turare a masallatanku. Ba mu cika sa turare a masallatanmu ba. Eh? Sai na tsinke ko? To ai wani gun ma na tsinken ma ba a samu. Allah, na tsinken ma ba a samu. Ka je ka ga masallaci duku-duku. Wannan sai ka shiga ƙauye malam. Masallaci yana ganin abin da yake gani. Eh, wallahi yana shan wahala. To shi yasa wasu malamai cikin malaman Hanabila suke cewa wajibi ne idan aka ga kaki a kankare shi, mustahabbi ne a sa turaren. Wato shi sa turaren ba wajibi ba ne, amma mustahabbi ne. Ibn Rajab yana cewa an hana yin tofar da abin da jihatul qibla a cikin masallaci a yayin da ake sallah ko a cikin masallaci. Amma wanda ba sallah yake ba ko ba a masallaci yake ba, shi ma kada ya tofar da wani abu a waje can kake, ba a cikin masallaci kake ba. Ka tofar jihatul qibla ko ba za ka tofar ba? Waɗannan duk hadisan suna magana ne a yayin da kake sallah ko kuma a masallaci. Amma kana sabon gari ko kana singa, to duk inda ka juya bai ba wani ne a gurin ba ka iya tofarwa. Ba a ce sai ka yi an yaminika ko an yi an yasarika tahta rijlaika ba. Wannan a masallaci ake magana. Dan wasu suna kamar girmama alƙiblar ce. Hadisin bai nuna haka ba, bai nuna haka ba. Dan kasan wasu na tsanantawa, ko kafa ka miƙe ta kalli gabas wani sai ya dake ka. Yanzu ka je masallaci, idan mun sha ganin wannan a masallacin Madina, ɗalibi ya zo ya miƙe kafarsa, sai ka ga wani dattijo ya zo yana ta dukansa yana ta faɗa, wai ya kalli alƙibla, ta kalli alƙibla. Shi kuma ɗalibi ya saba a can daga jami'a komai sai an ba shi hadisi. To kaga ana ta rigima, ya ce sai ya ja masa hadisin da ya ce kai ya miƙe kafarsa, shi ya gaji, baya zai juya mutane, sai ya juya baya saboda kai ya miƙe ta kalli alƙibla. To wannan gaskiya babu wani nassin da ya nuna haka. La iyaka dai akwai ijtihadi na wasu malamai wanda ba nassi ba ne. Saboda ka tunda ba nassi ba ne kada a takura jama'a. Fadar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa idza qama ahadukum yusalli fa innahu yunaji rabbah. Idan ɗayan ku ya tsaya yana sallah to fa ganawa yake da ubangijinsa. Ko kuma ya ce au inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati, ubangijinsa na tsakaninsa da tsakanin alqibla. Wannan abin da yake nunawa yana nuna qurbullahi ta'ala min almusalli fi hali salatihi, kusancin da Allah yake da shi ga masallaci yayin da yake sallah. Nasussuka da yawa sun zo waɗanda suke tabbatar da cewa mutumin da yake sallah to yana kusa da ubangijinsa. Allah ce wasjud waqtarib, ka yi sujjada ka ƙara kusantar Ubangijinka. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a. Mafi wato kusancin mafi lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da yake tsakiyar sujjada. Don haka ku yawaita addu'a, domin a wannan lokacin kun fi kusanci da Ubangiji. Daman can akwai alqurb al'am da Ubangiji yake da shi na iliminsa da jinsa da ganinsa. Aqrabu ilayhi min hablil warid, kusancin Ubangiji da bawansa, wa aqrabu ila ahadikum min uruqi rahilatihi. Saboda yafi kusan da kai sama da jijiyar jikin wuyanka. To wannan alqurb ne al'am, kowane mahaluki akwai wannan kusancin na Ubangiji tare da shi. Kusanci ne na iliminsa, ya san abin da wannan bawa yake ciki, babu wani abu nashi da zai boyi ga bawa ga Allah ta'ala. Sannan yana jinsa yana ganinsa.
Babu wani abin da zai iya ɓoye wa Allah ta'ala ya fake wa Ubangiji ta'ala. Wannan duk wani mahaluki yana da wannan, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, biyayya ne ko mai bara biyayya ne. Akwai alqurbul khas, kusanci na musamman, kusanci na Allah ta'ala ya kusanto ka dan ya karɓi addu'arka, dan ya taimake ka, dan ya agaje ka, dan ya karfafe ka. To wannan shi ake magana. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbi wa huwa sajid. Wannan al-qurbul khas, ba al-qurbul 'am ba. Al-qurbul 'am wannan kana sujada baka sujada, mutum yana da imani ba shi da imani, duk akwai wannan al-qurbul 'am. Amma na al-qurbul khas ne, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansa. Anan Imam Tirmidhi, Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban sun fitar da hadisin Al-Harith al-Ash'ari, hadisi ne ma'rufi da daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya umarci Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimatin an ya'mala bihinna wa ya'mura bani Isra'il an ya'malu bihinna. Ya umarce shi da kalmomi guda biyar, ya umarci banu Isra'ila su yi aiki, su ainihin su yi aiki da su. A cikin hadisin yake cewa amurukum bis salati fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi 'abdihi ma lam yaltafit. Ina umarta ku da sallah, ba Allah ta'ala yana kafa fuskarsa ga fuskar bawansa matuƙar bai waiwaye ba. Fa idza sallaitum fala taltafitu, don haka in kuna sallah ku daina waiwaye. Wannan hadisi ne sahihi, Tirmidhi da ya fitar da shi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun gharib. Haka na Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi shi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Khuzaimah, hadisin Abu Dharr wanda yake cewa la yazalu Allah muqbilan ala al-'abd wa huwa fi salatihi ma lam yaltafit. Allah ta'ala ba zai gushe ba yana fuskantar bawa a sallarsa matuƙar bai yi waiwaye ba. Fa idza iltafata in sarafa anhu, idan ya waiwaya sai ya juya ya rabu da shi. Wannan isnadin sa yana da rauni. A cikin isnadin sa akwai Abul Ahwas fihi jahala, wanda ba a san shi ba, wasu malamai kuma ma sun raunana shi. Ata Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da hadisi da salsalarsa zuwa ga Ata ibn Abi Rabah yake cewa na ji Abu Hurairata yana cewa, na ji Abu Hurairata yana cewa idza salla ahadukum fala yaltafit, idan ɗayan ku yana sallah kada ya waiwaye, fa innahu yunaji rabbahu, anna rabbahu amamahu wa innahu yunaji. Yana ganawa da ubangijinsa, ubangijinsa a gabansa yake, don haka yana ganawa da shi. Ata yake cewa wa balagana anna rabba azza wa jalla yaqul, labari ya iso gare mu cewa Allah ta'ala yana cewa yabna adam ila man taltafitu, zuwa ga wa kake waiwaye, ana khairul laka mimman taltafitu ilai, na fi maka alkhairi sama da wanda kake waiwaye kana kallon sa. Wannan hadisi kamar da kuka gani mawqufi ne ga Abi Huraira, duk da cewa an samu Ibrahim ibn Yazid al-Khuzi al-Makki ya ruwaito shi, ya dangana shi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi kuma matruk ne, malamai sun yi watsi da shi. Sau haka hadisin ruwayar Ibn Jurayj ita ce ingantacciya, kamar yadda al-Uqaili ya faɗa a cikin littafinsa ad-Du'afa. Mai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake nufi da wannan maganganu cewa bawa yana kusa da ubangijinsa, bawa yana ganawa da ubangijinsa, ubangijinsa yana gabansa, gaban fuskarsa. Insha Allah a darasi na gaba insha Allah za mu kammala wannan gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.